Assalamu alaikum. Kunya ko sha'awa, kashi na biyu.
Bisa al'ada ba su zama a bencin baya, suna farko-farko, to yau ɗin ma haka ce ta kasance. Duk sun yi rashin sa'a an riga su zama a na farko da na biyu. Sun samu matsuguni ne a benci na uku kamar yadda al'adar karatun boko take, malamin lissafi ne ke fara shiga sai na English, to yau ɗin ma haka ta kasance. Vice Principal ne ya rako sabon malamin darasin littafin da ya kasance ɗaya daga cikin sabbin malaman da wannan zangon karatun ya zo musu da shi, wanda ya zo bautar ƙasa kamar yadda aka sanar da su. Sanye yake da manyan kaya ɗinkin samarin zamani brown da hularsa da maga baƙa, sai takalminsa sawu ciki shi ma baƙi, da agogo da ke ɗaure a bisa tsintsiyar hannunsa shi ma baƙi ne, ya sanya glass shi ma baƙi siriri. Fatarsa ta bayyana sirrin hutu da kwanciyar hankali da ke tattare da rayuwarsa. Wankan tarwaɗa ne mai matsakaicin tsawo da jiki ɗan daidai da shi, ba lukuti ba shi kuma ba siriri ba. Hancinsa dogo ne ba irin sosai ɗin nan ba, bakinsa ɗan ƙarami ne. Sai ƙasambarsa da ko baka san ana kashe mata kuɗi ba ka san mai daraja ce ainun. Yana da fuska mai nuna asalin kwarjini da rashin walwala, daga ganinsa ma'abocin shiru-shiru ne duba da yanayin tsayuwarsa. Cikin ƙasa da minti ɗaya illahirin ɗaliban suka ƙare wa sabon malamin nasu kallo saboda su samu abin da za su riƙa kiransa da shi, sai dai wannan dai har yanzu ba su hango abin faɗi a gurinsa ba, kamar yadda vice principal ya tsit bayan amsa gaisuwar ɗaliban, shi ma ya ƙame ƙam yana ƙare musu kallo one by one. Kamar wucewar minti 2 vice principal ya fara gabatar musu da shi a matsayin sabon malamin darasin lissafinsu na wannan zangon da zangon karatun gaba ɗaya. Kallonsa vice principal ya yi, ya dukar da kai alamar girmamawa, sannan ya sake saita kansa cikin faɗuwar gaba da duk da ba wannan ne karo na farko da ya fara ɗaukar ɗalibai mata darasi ba. Tabbas wannan ya zama babba, domin kuwa tun da ya ɗauko hanyar Tudun Wada yake jin gabansa na faɗuwa, har ya fara zargin ko dai accident zai yi a hanya, saɓanin haka sai ya ga ya sauka lafiya.
Cikin dakewa da nuna ƙwazonsa ya ɗaga ɗaliban hannu, ya buɗe baki cikin small voice ɗinsa ya ce, "Sunana Faruk Khalil Galadanci." Tafa masa suka yi kamar yadda suka saba, nan vice ya sa suka fara gabatar masa da kansa ɗaya bayan ɗaya. Haka ya sa shi cire glass na idonsa. Wow, masha Allahu, tabbas halitta ta ƙeru a gurin nan. Cikin haka ne ya matso daidai seat ɗin su Fahimma ya tsaya, kasancewa su uku ne ita ce a tsakiya. Ta farko ta tashi ta ce, "Sunana Maryam Jamilu Getso." Fahimma da idanunsa ya tsaya cak a kanta tunda ya ƙaraso desk ɗin, faɗuwar gabansa na dawowa sabuwa. Ta tashi cikin sanyin halittarta na gado ta ce, "Sunana Fahimma Alhassan Rano." Tana magana muryarta na rawa, zuciyarta na bugawa da ƙarfi kamar yadda zuciyar Uncle Galadanci take harbawa. Jamila ce ta katse masa hanzari da irin kallon da yake wa Fahimma. Ta ce, "Sunana Jamila Idi Garko." Jan ƙafarsa ya nufi desk ɗin na gaba, a haka har dukkan ɗaliban suka gabatar da kansu sannan suka fara ɗaukan darasi. Ita Fahimma ta ƙosa da yawan haɗa idanun da suke da shi, don haka ta yi ƙasa da kanta kawai ta kama kallon ƙasa. A rayuwarta ba ta son yawan kallo, ba ta sani ba ko don su a ƙauyensu sam ba a bata damar kallon wani abu yadda kowa yake kallonsa. Da ta fara kallon abu za a hauta da faɗa. Idan a gidansu ne ma har da duka tare da miyagun maganganu da har yanzu ta kasa tantance gaskiyarsu. A darasinsu na safiyar yau ita kam bata fahimci komai ba har time ɗinsa ya fita, nan ɗalibai suka fara cece-kuce suna ta koɗa kyawun sabon malamin nasu har da masu gwada tafiyarsa da irin yadda yake magana, suna ta iya shegen su. Maryamu ta ce, "Ni kuma kun san meye na lura da shi? Kamar yana da kallon masifa tun da ya zo desk ɗinmu har ya tafi, idan na ɗaga idanu haɗa idanu muke da shi." Ajiyar zuciya Fahimma ta yi ta ce, "Na ɗauka ni kaɗai na gani, ni fa da na gaji fasa note ɗin nai kawai na yi ƙasa da kaina, wallahi na tsani kallo a rayuwata." 'Yan matan ajin da suke ganin sun kai mata su ne suka sheƙe da dariya. Wata mai suna Fadila ta ce, "Yo ke Fahimma ko zai yi kallo me zai kalla a jikinki? Kin ganki fa har yanzu ba wani kaiwa mace kika yi ba, ke anya ma kuwa da nono a ƙirjinki?" Sun koyar da kanta ta yi. Jamila da Maryam suka karɓa da cewa, "In dai baki da shi ita ma bata da shi. Ko an faɗa miki kowa barbaɗaɗɗe ne irinki, kina tafiya kina banƙara ƙirji, baki tafasa ba kina neman ƙonewa." Nan fa aji ya hargitse da hayaniya, da ke daman desk ne tsakaninsu da su Fahimma. Daman su Fadila ba su ga maciji kwata-kwata. Su Fadila so suke a bi su saboda 'ya'yan masu hannu da shuni ne. Suna zuwa da kayan daɗi makaranta, jin kansu suke wata tsiya ce. Musamman Fahimma, sanyin halinta ya ja mata raini a wajen da yawa 'yan schoolmate ɗin nata. Dan ma da Maryam da Jamila suna tare mata. Banda haka da ba a baya ba.
Idan aka yi mata abu sai dai ta zauna ta yi ta kuka. Suna cikin hayaniya ne sabuwar malamin English ta shigo, ita ma sai da ta gabatar da kanta tana yauƙi da gyatsine wai ita malama, su dai ba su fahimci komi ba a abin da ta koyar. Kuma ta ce text za ta yi. Nan ta tashi hankalin ɗalibai, sanin ba su da mafita yasa suka yi mata abin da suka iya suka bata. Aka yi break suka fita. Suka je suka dawo aji suka ci gaba da fafata. Ko da aka tashi suka koma hostel ɗinsu lokacin wanka ne, don haka suka yi sallah suka nufi kicin don karɓo abinci, wanda ya ƙoshi ya ƙoshi, wanda bai ƙoshi ba ya haɗa da abin da yake da shi ya cika shi. Ita kan Fahima duk da kasancewarta 'yar ƙauye ba ta da irin wannan cin abincin na masifa, wanda ta karɓo ma a kicin ɗin bata cinye sa ba, sai Jamila ta baiwa. Kullum a haka suke, ƙoshinsu ya ba su damar tafiya borehole domin ɗebo ruwan da za su yi wanka. Suka yi sannan suka shirya don tafiya Islamiyya. Ƙarfe 5 aka tashe su suka koma ɗakunansu kafin karatun dare, wanda daga shi sai kwanciya bacci. Haka kwanaki suka yi ta turawa, suka gama test suka fara shirye-shiryen exams. Ita ma haka suka yi ta ta shuɗe suka ɗaura da karatu. Abu guda da yake ba wa 'yan bencin su Fahima da dama da sauran ɗalibai mamaki, yanda duk sanda Uncle Gadalanci ya shigo class ɗin hankalinsa na kan Fahima, duk wani motsinta idonsa na kai, kuma shi ba magana yake mata ba, kawai dai sa ido ne irin na ɗalibai. Lura da yi sun fara fahimtar inda hankalinsa yake karkata ya sa shi koyon sharewa, don gudun kar su ɗaura masa zargi ya sa shi ya fara tsawwala mata a cikin class ɗin. Duk wata tambaya da zai yi sai ya sanya ta a ciki, ko kowa zai ɗaga hannu ita ta ƙi ɗaga, to ita zai ce ta tashi ta bashi amsa. Ita kam kanta fanko ne akan lamarin lissafi, ba ta fahimtar komi. Da wannan ya samu damar takura mata, so tari gabanta har faɗuwa yake idan Uncle Gadalanci ya shigo class ɗinsu. Abin da ta ɗauka a ranta kawai ya tsane ta ne, sai ka ce ita kaɗai ce ba ta gane subject ɗin nasa da zai takura mata. Ai kuwa ita ma ta koma ɗaure masa fuska, ko a cikin makaranta ta gan shi za ta gaisa da kowa, shi kam za ta share shi. Sannu a hankali lokaci yana turawa, dangantakarta tana ƙara tsami tsakaninsa da Fahimma, duk da cewa shi kansa har yanzu ya rasa dalilin da yasa bai son ya ga yarinyar ta huta. In dai yana ajinsu ya fi son ya ga ya takura mata. Sau da yawa yana ganin yadda ɗalibai suke mata dariya, yana ganin yadda take muzanta idan yana musu lesson, sai dai bai iya ƙyale ta ta huta in bai tsokane ta ba. Bai jin daɗi ko kaɗan, sai ya ji kamar ma bai yi darasin ba. Yana jin daɗi ya ga ya tashe ta a gaban 'yan aji ya tambaye ta ta kasa amsawa. Idanunta ya yi raurau, wani lokacin har ƙwalla yake gani a cikin idonta. Yau ma ta kama Litinin, Fahima ce ta tashi da wani irin ciwon mara da zazzaɓi, ta kasa sukuni har lokacin tafiya makaranta yayi, ba ta cikin hayyacinta. Wannan dalilin ya sa Jamila da Maryam suka tafi suka nemi malamar ajinsu suka sanar da ita Fahima Alhassan Rano ba ta da lafiya. Principal ya ce ta je a zo a taho da ita, haka aka je aka taho da ita zuwa clinic. Mai kula da lafiyarsu ya fara tambayar ta meye matsalar ta, kawai sai ta sa kuka. Ya tsaya ya zuba mata idanu da mamakin shagwaɓar yarinyar. Can ya kalli Jamila ya ce meye matsalar ta? Sun koyar da kai Jamila ta ce tun jiya da daddare take ciwon ciki da ciwon mara ga zazzaɓi. ‘Yan rubuce-rubuce ya ɗago ya ce lokacin period ɗinta yayi ne? Cike da kunya ta ce ni ban taɓa yi ba. Wani irin kallo ya mata na asalin al'ajabi ya ce duk girman nan naki? Ok, maybe shi ne ya sanya mata ciwon mara. Magunguna ya ɗauka ya bata ya ce ta je ta sha ta kwanta, idan shi ne zai zo, in ba shi ba ne kuma ciwon maran zai yi sauƙi. Jamila ce ta karɓa ta raka ta hostel ta kwanta, ita kuma ta zauna a gurinta. Principal ya ce kar a barta ita kaɗai tana kwance ciwo ya addabe ta. Tana kwance ciwo ya addabe ta, ta rasa inda za ta sanya kanta. Jamila na mata sannu. Wajen 11:30 lokacin break ɗin ɗalibai suka ji wani ƙamshin mayen turare yana doso. Jamila ta ce ni dai wannan ƙamshin yana kashe min zuciya. Magana ce ta maƙale ganin prefect Khadija tsaye a kansu. Jamila ce wallahi ba ganin dama muka yi muka ƙi zuwa karatu ba, Fahimma ce ba ta da lafiya. Shi ne principal ya ce mu zauna idan ta ji sauƙi mu je. Wani mugun kallo Khadija ta watsa musu tare da tsaki ta ce ke me haɗin ki da Uncle Gadalanci? Kallonta suka yi da sauri ta watsa ma Fahimma wani mugun kallo ta ce sai ki samu damar tashi ki je, yana son ganin ki. Dafa ƙirji ta ce ni kuma na shiga uku, wallahi ban yi masa komi ba. Tsawa Khadija ta buga mata ta ce yan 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 za ki cika ni da surutun banza ba ƙauyiya, ji wata daƙiƙiyar shiga, ki tashi kina ɓata min lokaci. Da sauri ta miƙe marar tana ƙullewa, ta ɗauki jemammen hijabinta ta saka ta fito. Khadija na gaba tana binta a baya har suka je jikin wata bishiyar ɗorawa da ke gefen hostel ɗin. Daga nesa ta.
Ta hange shi gabanta ya faɗi kamar yadda ya saba faɗuwa duk sanda ta gansa. Isowa suka yi, jikinta duk rawa yake. Allah ya ɗaura mata tsoron wannan mutumin saboda wulaƙancin da yake mata a class. Tana zuwa ta durƙusa ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, wallahi ban san laifin da na yi maka ba uncle, ka ji ƙaina ka tausaya min." Sai kawai ta zauna a gurin ta sa masa kuka. Gaba ɗaya sai ya ji jikinsa ya mutu, wato da gaske ya zame wa yarinyar tamkar Azara'ilu. Duba ganinsa kawai da ta yi yadda ta firgita. Tausayi ta bashi, ya tsuguna ya sanya hannu ya ɗago ta ya ce, "Ya jikinki?" Ajiyar zuciya ta sauke mai ƙarfi jin ba tozarta ta ya zo yi ba har hostel. "Me yake damun ki?" ya tambaye ta daidai lokacin da Jamila ta iso gurin tana shirin magana. Fahimma ta zame ta yi ƙasa cikin yanayin azaba tana riƙe cikinta. Uncle Galadanci ya kalli Jamila ya ce, "Daman tana wannan ciwon?" Girgiza masa kai ta yi ta ce, "Dr. Muhammad na clinic ya ce akwai yiwuwar al'ada za ta fara shi ne." Saurin durƙusa Jamila ta yi jin yadda Fahimma ta ja ajiyar zuciya ta sanƙame. Cikin muguwar kiɗima da tashin hankali yake kallon Fahimma da ke kwance a gurin kamar gawa. Jamila ta rushe da kuka da bata san ya zo mata ba ta ce, "Inna lillahi, na shiga uku ni Jamila. Jama'a, ku kawo mana agaji. Fahimma za ta mutu."